Wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 14 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗu don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda ya haɗa mu a wannan masallaci, muna roƙon sa ya haɗa mu a cikin Aljannatul Firdausi. Muna roƙon sa ya taimake mu cikin abin da za mu karanta, ya sa Alkur'ani ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Idan ba manta ba, mun tsaya cikin Suratul A'rafi, a inda muka karanta a kissar Adawa. Yau kuma insha Allah za mu tashi a kissan Tamudawa a aya ta zai zamto 79 kenan insha Allah. Me Allah ya ce? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Na'am, afwan, mun tsaya aya ta 71, za mu taya 72. Su ne ko za mu canja abu hakan kamar ya fi Kamar ya fi ƙara.
Ya fi kara?
Ai zai zo ku? Na ta bayan ka da yawo. Mun tsaya aya ta daidai ne 71 zuwa 72, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: wa ila thamuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum ayatan fadharuha ta'kul fi ardillahi ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: wa ila thamuda akhahum saliha. Allah subhanahu wata'ala yana faɗin cewa mun aika wa thamudawa akhahum, ɗan uwansu Salihu. Mun aika musu, wato mun aika wa Samudawa ɗan uwansu Annabi Salihu. Ƙala, ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane na, u'budullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, ku bauta wa Allah wanda babu wani wanda ya cancanta bauta masa sai shi kaɗai Allah in. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hakika hujjoji sun zo daga Ubangijinku. Yadda inda kuɗi shi Allah. Na? Eh, shi ne duka ba sai. Wa ila thamuda akhahum salihan qala ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatu Allahi lakum ayatan fadharuha ta'kul fi ardi Allahi ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. الله سبحانه وتعالى يجي: وإلى ثمود أخاهم صالحا، أي من أيكاوا ثموداوا أخاهم ɗan uwansu Salih, wato Annabi Salih. Qala, yace, ya qaumi, ya ku mutane na, u'budullaha, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghairu, babu wani abun bauta sai shi Allah ne.
Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Haƙiƙa hujja ta zo muku daga Ubangijinku. Hadhihi naqatullahi lakum aya. Wannan taguwar Allah aya ce a gare ku. Fadharuha ta'kul fi ardillahi. Ku ƙyale ta ta ci a bayan ƙasan Allah. Wala tamassuha bisu'in. Kada ku shafe ta da dukkan wani mummunan abu. Fa ya'khudhukum azabun alim. Sai a kama ku da azaba mai raɗaɗi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa ila thamud akhahum salihan. A bayan an ba mu labarin Annabi Nuhu alayhi salam, sai aka ba mu labarin Adawa, a mutanen Annabi Hudu alayhi salam. A nan kuma sai aka ba mu labarin Samudawa. A ma'ana yanzu za a ba mu labarin waɗansu jama'a wanda ake kiransu wato Samudawa. Shine Allah ya ce wa ila Samuda, ay wa laqad arsalna ila qabilati Thamud akhahum Salih. Mun aika zuwa ga kabilar Samudawa akhahum Salihan, wato ɗan uwansu a Annabi Salih. Ya kamar yadda a baya aka ce an tura wa Adawa ɗan uwansu Annabi Hudu alaihi salam, to irin shi ne a nan wurin ma aka sake faɗa. Ma'ana dai ashe ana kiran wanda ne ba musulmi ba da sunan ne ɗan uwa, saboda me? A dukkan ku halittu ne na Allah subhanahu wataala. Allah yana cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, mun halicce ku daga maza da mata, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, muka sanya ku kuka zamto ɓangare ɓangare kuma kabila kabila, waɗansu Fulani, waɗansu bare bare, wasu Yarabawa, wasu Ibo, wasu Larabawa, haka aka dinga yi, kowa wasu 'yan gari kaza, wasu 'yan gari kaza. Yace li ta'arafu, saboda mai kusan juna. Sai ce inna akramakum indallahi atqakum, mafi daraja a wurin Allah shine wanda yafi kowa tsoron Allah. To a nan wurin sai ce qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Sakonsa shine ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta sai Allah. Wannan in ba ku manta ba shine saƙon Annabi Nuhu, wannan kuma shine saƙon Annabi Hudu, kuma wannan shine saƙon Annabi Salihu, sannan gaba ma kuma za a ji shine saƙon Annabi Lutu da kuma Annabi Shu'aibu da kai da duk sauran ma annabawan duka sun haɗu akan sako guda ɗaya ne. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Dukkan su wannan shine me a shine a saƙon su. Shine wa ila thamud akhahum salihan qala ya qawmi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Sai ce qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Hakika wato hujjoji ko hujja ta zo muku daga Ubangiji. Menene wannan hujjar? Ita ce sai ce hadhihi naqatullahi lakum aya. Ita wannan hujja ita ce taguwar Allah wanda ya sanya a gare ku ya zamto aya, hujja, mu'jiza ke. A cikin Alkur'ani mai girma, a lafazin da aka yi amfani da shi shine aya, amma malamai suna cewa mu'jiza. Menene mu'jiza? Shine gagara badau. Amma lafazin da Qur'ani ya amfani da shi, shi bai amfani da mu'jiza ba, ya yi amfani ne da me? Da aya. Shine hadhihi naqatullahi lakum aya. Sallati fadharuha ta'kul fi ardillahi, ku ƙyale ta ta ci a bayan ƙasa. Wala tamassuha bisu'i, kada ku shafe ta da dukkan wani mummunan abu. Fa ya'khudhukum azabun alim, Sai azaba mai raɗaɗi ya same ku. Ma'ana, mutanen Annabi Salihu, Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi zuwa wurinsu, ya kira su da su bauta wa Allah, sannan su daina yin waɗansu abubuwa. To su sai suka nemi mu'jiza cewa a aiko musu wata mu'jiza wadda za su gani ido da ido. To shine suka nemi a fitar musu da taguwa, wato matar raƙumi kenan. Wannan taguwa sai Allah subhanahu wataala sai ya karɓa, sai ya fitar musu da wannan taguwar. Amma da aka fitar musu da wannan taguwar, to sai zamto cewa sun nemi aya ne, kuma an ba su aya. To yanzu wannan abin da suka nema zai iya zama musu cewa wannan abun shine kuma sanadin halakarsu. Inda an ce su bi Allah, annabi ya karanta musu ayoyi su karɓa, amma sai suka ƙi karɓa. Sai suka ce su sai an ba su wannan ayar, an nuna musu wani abu. To da aka ba su wannan abun, to sai aka sa musu dokoki kusan guda uku, wanda idan suka karye dokan nan, to su kuma Allah zai halakar da su. Shine Allah ya ce musu fadharuha ta'kul fi ardillahi. Doka ta farko shine ita wannan taguwan a barta ta wala, ta sake, ta yi duk abin da take so, ma'ana ta yi kiwonta, ta ci abinci ba tare da me da tsangwama ba. A wani wuri aka ce laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Sai aka ce to yanzu ita wannan taguwa za a ba ku wani ƙa'ida da wani aiki, shine suna da rijiya wadda wannan rijiyar tana da girma. To sai aka ce to yanzu abin da za a yi shine yau taguwa za ta sha ruwa, ita ɗaya za ta sha, ba wanda zai sha ruwa in ba mai wannan taguwar ba. Washe gari kuma ko kuma sauran mutanen gari sai ku sha. To kaga daman daga nan wurin ne zaka gane cewa za su yi biyayya ko me ko ba za su yi biyayya. Ai shi dan adam ana gane biyayyansa ne lokacin da aka sa masa mai doka ta ce wani ka bi, sai ka gani in mai biyayyan ne sai yi, idan koma mai biyayya ba ne to sai ya me, sai ya saba. Kaga wannan shine doka ta farko da aka sa musu. Na farko su batta ta ci abinci, na biyu shine me, su batta ta sha ruwa rana ɗaya nata ne, sannan kuma washe gari kuma su ma su sha. To doka ta uku da aka sa musu shine sai aka ce musu wala tamassuha bisu'in, sannan kada a shafe ta da komai, ka zo ka taɓa ta wurin mai cutar da ita. Kada ka ce za ka ji haushinta, kawai wani ya zo ya zalunce ta. Saboda me yasa? Saboda ita rana ɗaya take shan me, take shan ruwa. Ta san mutane suna haka. Wani za a zo a ce masa a makaranta sai a ce ku kula da wani saboda yana da ƙoƙari. To lalla sai su cin zalin wancan ɗin saboda an ce me yana da ƙoƙari. Da shine a nan aka sa musu wannan dokar a fadaruha ta'kulu fi ardillahi, sai aka ce musu wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun alim. Sai Allah ya ce ne a gaba.
واذكروا إذ جعلكم من بعد عاد وبوأكم
Ah, khulafa ne.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعصوا في الأرض مفسدين.
Allah subhanahu wata'ala Sai ya ci gaba da cewa wazkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di 'adin wa bawwa'akum fil ardi tattakhiduna min suhuliha qusuran wa tanhituna al-jibala buyutan fadhkuru ala Allahi wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Allah subhanahu wata'ala ya ce wazkuru, ku tuna, idh ja'alakum khulafa'a min ba'di 'adin, wato ku tuna ni'imomin da Allah ya yi muku yayin da ya sanya ku kuka zamto mamaya, ma'ana kuka mai a bayan adawa, kuka zo bayan adawa. Shine ya ce wa tanhituna tattakhiduna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala buyutan. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa kuka zamto a sashe-sashe, ɓangare-ɓangare, kuka samu dama kuna gina manya-manyan gidaje. Tanhituna aljibala buyutan, sannan kuma ku zamto kuna sassaƙa wato gidaje daga duwatsu. Fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin da Allah ya yi muku, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku zamto masu barna a bayan ƙasa. Anan Allah subhanahu wata'ala ya ce wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di 'adin, ku tuna ni'imomin da Allah ya muku mana. Daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya muku shine ya sanya ku kuka zamto khalifofi, kuka mai bayan mutanen Annabi Hudu alaihi salam. Ma'ana bayan adawa sun wuce, to kuma samudawa sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo ku. Da Allah subhanahu wata'ala ya kawo ku, to sai ya zamto kun mai gurbin mutanen adawa. Yattakhiduna min suhuliha qusuran, kuna riƙan wato gidaje ta kowane irin saƙo na garinsu. A nan wurin Imamul Qurtubi a cikin tafsirin shi ya kawo waɗansu maganganu guda uku. Da Allah ce tattakhiduna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala buyutan. Sai ce faɗin sa wa bawwa'akum fil ardi tattakhiduna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala buyutan. Yake cewa akwai abin da aka hadafi, aka goge, ai bawwa'akum fil ardi manazila. Allah subhanahu wata'ala sai ya ajiye ku, ma'ana ya zaunar da ku a bayan ƙasa, shine wa bawwa'akum fil ardi kenan. To a nan wurin sai ya ce an yi hazafi, akwai abin da aka share, shine ai wa bawwa'akum fil ardi manazila. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ajiye ku a bayan ƙasa, wato sai zamto a masauki da ya ajiye ku. Sai zamto cewa duk inda Allah subhanahu wata'ala ya ajiye mutum a duniya, Allah ya baka dama ka gina gida, to wannan gidan yana mazaunin masauki ne. Me ake nufi da masauki? Shine kamar mutumin da ya zo baƙo sai aka ba shi wuri ya zauna, ai shine masauki ko? Wannan baƙon idan ya zo zama zai sake gaba ɗaya ne? Ai kaga ya san cewa yana da me, yana da iyaka, waɗansu kwanaki ne zai iya tafiya gunsa. To kai ma duk abin da kake ganin ka gina a duniya, to wannan gidan yana mazaunin mai masauki ne. Wata ran zaka tafi ka bar wannan gidan. Idan ka tafi zaka bar iyalanka, iyalanka ma wata rana za su tafi su bar wa wasu. Haka za a yi ta tafiya ana bari har ƙarshe inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Allah subhanahu wa ta'ala mu ne za mu gaji ƙasa da abin da yake kanta. To kaga shine yake cewa manazila za a ce a nan wurin. Shine ya ce qusuran ɗin nan ai suhuluha qusuran, sai ce ai tabnuna al-qusura bi kulli mawdi'in.
Shine kuna gina manya-manyan gidaje bi kulli mawdi'in, ta kowane irin ɓangare. Ma'ana su Samudawa, Allah subhanahu wata'ala ya ba su ƙarfi, sun yi gidaje, manya-manyan gidaje, shi ake kira kusur, shine alƙasar ɗin kenan, babban gida, ma'ana fadoji, a ce ma fada ne, babban fada, daga wancan gidan da wancan ɓangaren da wancan ɓangaren da wancan ɓangaren, gidaje wanda ya haɗa abubuwa ne, abubuwa da yawa a cikin gidan, shine ake kira kusur. Amma bait shi kuma shine gida, gida wanda za a ce gida ne na wani, gidansa ne ƙwaya ɗaya, Allah ɗakinsa guda biyu ko ɗakinsa guda uku ko ɗakinsa guda biyar. To wannan shi ake kira ne gida. To Allah subhanahu wata'ala ya ba su a fikira da basira da ƙarfi da arziki wanda bai suka gina irin waɗannan manya-manyan mai fadojin. Sannan wa tanhituna aljibala buyutan, sai Allah subhanahu wata'ala ya ba su dama kuma suna sassaƙa duwatsu. Za su samu duwatsu sai su fafe wannan dutsen sai su yi gida. Wanda yanzu idan waɗannan kuso ɗin baka gansu ba, to har yanzu waɗannan ne wannan gidajen da suka yi a cikin duwatsun suna nan. Ai dutse kan ba zai bushe ba sai tashin kiyama. To suna nan, zaka gansu abin mamaki. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani lokaci sun tafi yaƙi da sahabbansa, za su wuce yaƙin Tabuka. To a can wuraren inda wuraren su suke, sahabbai sun je sun ɗebi ruwa za su sha. Musulmi ce musu kar su sha wannan ruwan wannan wurin. Saboda me yasa? Saboda an halakar da mutane a wannan wurin. Kuma ya ce idan za ku wuce wurin to ku wuce, in za ku je ku wuce ma ku ga wurin to ku wuce, amma kuna kuka, kuna tuna cewa wannan fa wuri ne wanda me aka azabtar da mutane. Ma'ana shi ba wurin zama ba ne kenan. Yin da kaga an halakar da wani, to ba wuri ne wanda zaka je ka zauna a kai ta kallo ba, sai dai kawai ka yi kalla saboda ya ƙara maka mai imani, ka wuce da wurwuri, kar ka tsaya. Wa tanhituna aljibala buyutan. Wannan shine mas'ala ta farko da Imam al-Qurtubi ya faɗi a ƙarƙashin wannan ayin, wa bawwa'akum fil ardi tattakhiduna min suhuliha qusuran. Sai ce na biyu shine malamai suna kafa hujja da wannan aya, shine ashe ya halatta mutum idan Allah subhanahu wata'ala ya bashi arziki ya gina gida mai kyau, babban gida, tunda yana daga cikin ni'ima da Allah ne ya musu na ya ba su dama suka dinga gina manya-manyan gidaje. To ashe idan ka samu dama, daidai ne ka gina katin gida, ka sayi babban mota, ka sa riga mai kyau, ka yi walwala da kuɗinka, ka more kuɗinka. Suka ce dalilin shine wannan ayar, ji Imamul Qurtubi, da kuma ayar da muka karanta a baya, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ai an ce ma qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah. Kaga ana son mumini ya gode wa Allah, ya more kuɗinsa, ya ji daɗin kuɗinsa. Shi yasa ma Ibn Sirin a aka zo aka ce mishi ɗansa ya gina babban gida. Kasan mutane akwai masu kawo gulma ke cewa ko me ko tsegumi. Ɗansa ya gina gida, babban gida, sai aka zo aka ce mishi wani fa ya gina fa babban gida. To sai ya kawo wannan ayan, ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tattakhiduna ha suhulan ko qusuran, tattakhiduna jibala buyutan, da kuma ya bani adama khudhi zinatakum inda kulli masjid. Yake cewa wannan ai ni'ima ce da Allah subhanahu wataala ya ba wa bawa, kuma ana so a gani a jikinsa. Sannan na uku, Imam al-Qurtubi a ƙarshen wannan ayar sai yake cewa wannan yana nuna cewa Allah subhanahu wata'ala yana yin ni'imawa waɗanda suka bauta masa da kuma har wanda ma suka kafirce masa.
Ma'ana neman Allah subhanahu wata'ala ba wai iya kaɗai mummunai ne kawai suke mora ba. Asali an yi ne don mummunai, amma kuma waɗanda ba mummunai ba ma suna ne suna mora. Yadda Annabi Ibrahim ya ce qala wa man kafara, ko Allah ya ce qala wa man kafara, wanda ya kafirce ma Allah subhanahu wata'ala zai bashi. To a nan wurin Allah subhanahu wata'ala ya ba su wato ilimi, suna kera a manya-manyan gidaje. To sai Allah ya ce na'am, je gaba.
Na'am.
Qala al-mala'u.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Na'am. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumi. Sai wato al-mala'u, masu hali, manyan gari waɗanda suka kafirta, min qaumihi, daga mutanensa, suna cewa lilladhina stud'ifu liman amana minhum atalamuna anna salihan mursalun min rabbih. Suna gaya wa wato masu raunin cikinsu, talakawa, liman amana minhum, daga cikin waɗanda suka yi imani da Annabi Salihu, suna ce musu ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih? Yanzu kuna ganin cewa a shi wannan Annabi Salihu shi manzo ne daga ubangijinsa da gaske ne? Qalu, sai suka ce inna bima ursila bihi mu'minun. Suka ce mu wato mun yi imani da abin da aka aiko mu da shi, abin da aka aike shi da shi mun yi imani. Anan Allah subhanahu wataala sai yake cewa qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumi, wato sai manyan mutane daga wannan garin, daga cikin mutanen Annabi Salihu alaihi salam, manyan mutane jigajigai na garin, amma cikin waɗanda suka yi girman kai suka kafircewa Allah. Ka kenan ashe kamar yadda muka faɗa jiya, cikin manyan mutanen garin akwai mai mutanen kirki kenan. Lilladina stud'ifu, sai suna gaya wa mai talakawa, saboda yawanci a talakawa sun fi yin addini. Za ga idan ka zo masallaci ma za ka samu yawanci mai talakawa ne. Idan ka je wurin itikafi ma za ka samu yawanci mai talakawa ne. Amma kuma masu kuɗin ma akwai masu yin addini. Shi yasa ma wani lokaci sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce zahaba ahlul duthuri bil ujur, suka ce wato masu kuɗi sun tafi da lada. Yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke sallah, suna azumi kamar yadda muke mai azumi, suna yin aikin hajji, suna yin umra. Wani mai kuɗin ma duk wata sai ya je, wani mai kuɗin duk shekara sai ya je. Sai suka ce wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Sannan kaga su Allah ya ba su wata abin da ba mu da shi, shine suna yin sadaka, suna yin kyauta da dukiyarsu. Shi kuma talaka kaga bai da dukiyar da zai yi mai kyauta. Idan ma mai kuɗin ya kyautar ma wurin talakan da yake zuwa. To sai aka ce musu bari a ba su je su yi subhanallahi, su je su yi tasbihi, su je su yi kaza, su je su yi kaza. To sai suka je suka kama tasbihi suna ta yi, suna ta yi. To su ma masu kuɗin su ma fa suna son aljanna. To suna jin cewa an ba wa talakawa fa kaza fa, su ma suka kama suna yin tasbihi, suna ta yi, suna ta yi. Sai suka dawo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, wayannan masu kuɗin fa su ma fa sun kama wannan abu, ba za a ba mu wani abu ba? Sai ya ce musu zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falalan Allah ne, ku yi haƙuri, yana ba mu me wanda ya ga dama. Ai masu kuɗin ma akwai wanda an ba su kuɗin amma kuma ba sa bin Allah ko babu? To ashe falala ne a cikin masu kuɗin ma a samu me wanda yake bin Allah. Kaga sai ya zamto cewa me ashe masu kuɗi suna bin Allah, amma kuma talakawa da yawa sun fi yin ibada.
Kuma cikin talakawan da yawa, talakawan ana barin su ne a talaucin saboda shi ne ya fi dacewa da su. Wallahi wani talakan idan aka ba shi kuɗi, wallahi ya shiga uku. Wani zaka gan shi a masallaci, zai zo da asubahi, zai zo da azahar, zai zo da kaza, zai zo da kaza, amma wallahi inda zai samu kuɗin ba zai zo ba. Ko za mu gane haka da yawa. Za ga wani ya zo bayi da ko sisi, zai ce jama'a a taimaka min, a yi kaza kaza, ko yan uwansa su buɗa masa hanya, ko a zo a zaɓe shi, ko a masa wani abu, amma in ya ci shi kenan. Daga da fa ana ganin sa a sahun gaba, yanzu bayan. Saboda haka wani da yawa mutane Allah yana barin su ne a talauci saboda shine ya fi dacewa da su. Wani ma in ka saurare shi zai ce maka ai da ina da kuɗi, kai za a yi abun mamaki. To sai Allah ya bar shi, ba zai ba shi kuɗin ba. To shine qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lil ladina istud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih. Su waɗannan manya sai suka zo suka tambayi ƙananan masu rauni, yanzu kuna ganin cewa da gaske ne shi wannan annabi ne? Kuna ganin haka ne kuwa? Sai suka ce mu mun yarda, tunda ya riga da ya ce annabi ne, ai shikenan, mutumin kirki ne, mun san shi shekara 40 ba mu taɓa ji yayi ƙarya ba, ba mu taɓa ji cewa an kama shi da wani laifi ba, kowa yana yabon shi. To me yasa ba za mu yarda dan ya ce shi annabi ba ne? Kuma ya kawo mana, an ce ya kawo mu'jiza, ya kawo mu'jiza mun gani, to me ya rage kuma? To sai Allah ya ce ne fa aqaruha. Na'am, fa aqaruha ku. Qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum. Na'am.
قال الملأ الذين
Qala alladhina istakbaru. Qala alladhina istakbaru. Na'am.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا
bima ta'iduna.
بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Na'am. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi kafirun. Su waɗanda suka yi girman kai suka kafirce sai suka ce inna billadhi amantum bihi kafirun. Suka ce mu kan mun kafirce da abin da ku kuka yi imani. Ma'ana su ba za su yi imani da Annabi Salihu ba. Sai Allah ya ce fa'aqaruha. Na'am.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في ديرهم جاثمين.
Na'am. Fa'aqaruha dai ko? Na'am.
An ja shi.
Okay, an ja shi ko? Na'am. Fa'aqaru an-naqata wa'tau an amri rabbihim wa qalu ya salih i'tina bima ta'iduna in kunta min al-mursalin. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce fa'aqaruha, sai suka soke ita wannan raƙumi. Wa'atau an amri rabbihim, sai suka yi girman kai daga umarnin ubangijinsu. Wa qalu, sai suka ce ya salihu, ya kai salihu, i'tina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kai alkawari mana, in kunta min as-sadiqina, in ka kasa inna mursalina, in ka kasance daga cikin wato manzanni da aka yi. Fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Daga nan kawai sai tsawa ya kama su. Fa asbahu fi darihim jathimina, sai suka wayi gari wato suna matattu, suka faɗi kamar a kafansu da kuma mai fuskokinsu. A nan Allah subhanahu wata'ala sai ce fa'aqaruha ko kuma fa'aqarun naqata, sai suka soke a ita wannan mai taguwar. To wane ne ya soke a cikinsu? Shine Allah subhanahu wataala ya ce fanadau sahibahum fata'aqa fa'aqar. Yace idin ba'atha ashqaha fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakadzabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwaha wa la yakhafu uqbaha.
Kaga a nan wurin Allah subhanahu wata'ala sai ya ce fa'aqarun naqata, sai suka soke ne raƙumin. Amma cikin suratul Qamar sai ya ce fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqar, da kuma idin ba'atha ashqa. Sai suka kira wani daga cikinsu, wani tsagerin cikinsu, mafi tsageranci daga cikinsu. To sai ya me? Sai ya fitar da mashi, sai ya soke ita me? Ita wannan raƙuma. To kaga mutum ɗaya ne ya yi aikin, amma kuma Allah subhanahu wata'ala sai ce fa'aqaruha, sai suka me? Sai suka soke ta. To yanzu ashe mutum ɗaya zai iya yin aiki kuma a kama mutane da yawa. To shine malamai suka ce abin da ya faru shine su suka haɗa baki, domin an ce sun bi gida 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 suka yi shawari, yaya wannan raƙumar ba za mu sauke ta ba kuwa? To sai ya zamto da yaddansu ne mutum ɗaya shi kuma sai ya soke. To shine aka ce duk lokacin da mutane suka yi laifi, idan ya zamto wannan laifin akwai sanin waɗansu a cikin laifin, ko da lokacin da aka zo aikata laifin su ba su aikata ba, mutum ɗaya ne ya aikata, to za a yi musu hukunci gaba ɗaya. Shi yasa idan mutane 10 suka kashe mutum ɗaya, to idan an zo kashe su za a yi gaba ɗaya. Kuma da Sayyidina Umar yi yake cewa da mutanen San'an za su haɗu su kashe gaba ɗayan su kashe mutum ɗaya, ya ce wallahi sai na kashe su. Saboda me? Idan ba haka ba za a iya zuwa waɗansu su kama mutum su ɗaure shi, sai su ce kai wani zo ka coka masa wuƙa, sai su ce ai wani ne ya kashe shi. To shi yasa a nan sai aka ce fa'aqaruha a can, a nan kuma fa'aqarun naqata. Sai Allah subhanahu wataala ya zarge su cewa su ne suka me suka soke a wannan raƙumar. Shine fa'aqarun naqata wa atau an amri rabbihim wa qalu ya salih tina bima ta'iduna in kunta min al mursalin. Suka ce masa ya zo musu mana da abin da yake musu alƙawari idan ya kasance daga cikin manzanni da Allah ya yi. Ma'ana sun soke raƙumar, idan akwai abin da zai iya yi yayi. To shi yasa ma a wani wuri ake cewa da suka tashi bayan sun soke raƙumar, to sai suka ce yanzu abin da za mu yi shine shi in bari mu je mu halakar da shi, ko dai mu halakar da shi, shi ma ya bi ita wannan taguwar, in ya so kaga shi ma an kashe shi kenan. Idan kuma aka kashe shi, to ai ba zai dinga cin musu mai su bautawa Allah su daina bautawa gumakansu. Me Allah ya ce mana? Je gaba. To aka zata mu rajifatu.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في ديرهم جاثمين. فتولي عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathim. Da Allah subhanahu wata'ala ya tashi kama su, sai yake gaya musu tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. Bayan sun soke wannan raƙuma, raƙuma ta mutu. To kawai sai ya ce musu Annabi Salihu sai ce to kuna da kwana 3 ku ji daɗi, amma na kwana nawa? Kwana 3. Ai kaga tunda aka ba su kwana 3 to lalle akwai abin da zai faru ke. To suna masa izgili, suna ganin cewa kamar me ba wani abin da zai faru. To shine fa akhadhatuhum ar-rajfatu. Da Allah subhanahu wataala ya tashi kama su, ya tashi azabtar da su, kawai sai aka sa mala'ika ya musu tsawa. Su tsawa aka musu. Ana yin wannan tsawar Shikenan kuma sai ƙasa kuma sai ta dinga me, sai ta dinga girgiza. Wasu suka ce tsawa, wasu suka ce girgiza, sai wasu malamai suka ce duka aka haɗa musu. Na mala'ika yana yin tsawa, ita ma ƙasan kawai sai ta dinga me, sai ta dinga tsagewa. Kaga jiya wanda aka azabtar da su, su an fara musu daga me, daga ƙasa ne aka yi me, aka yi sama. Wannan kuma kaga daga tsawa daga sama aka musu zuwa me, zuwa ƙasa. Duka gidajen su suka dinga rushewa. Kaga Allah subhanahu wataala ya iya kamu fa. Wallahi duk abin da muke yi fa, kaga fa an ƙyale mu fa, wallahi Allah ya ga dama ne ƙyale. Wallahi Allah fa ba abu wasa ba ne. Dan kaga Allah ya baka minti ɗaya, wallahi Allah yana son ka da alkhairi. Dan kaga Allah ya ƙara maka sakan ɗaya, wallahi yana baka dama ka tuba ne. Shi yasa Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka tuba mu, Allah ka yafe mana zunuban mu gaba ɗaya. To Allah subhanahu wataala sai ya kama su, sai ya zama wannan gidajen kuma gaba ɗaya ka rusa su. Suna ganin cewa sun yi gidaje, sun yi kaza, sun yi kaza, gaba ɗaya shikenan sai ya zamto kuma rayuwarsu ta zamto mai labari. Sai ce fatawalla anhu wa qala ya qaumi. Sai Annabi Salihu sai ya juya baya. Wa qala ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, laqad ablagtukum risalata rabbi, shin saƙon Ubangijinku bai isa gare ku ba? Wa nasahatu lakum, shin ban isar muku da saƙon Ubangijinku ba? Wa nasahatu lakum, shin ban yi muku nasiha ba? Sai dai walakin la tuhibbuna nasihina, sai dai ku ba kwa son masu yin nasiha. Lokacin da mutum yake yin abubuwan da ya ga dama, ya samu kuɗi, yake jin cewa duk abin da yake so zai yi, ko kuma yake kan mulki, yana jin cewa yanzu yana karagan mulki, to a lokacin sai ya ga cewa abin da yake so kawai shine za a gaya masa. Idan ka zo masa da wani abu wanda ya saba wa ra'ayinsa, to sai ya zamto ya kore ka, baya son ka zo kusa da shi. Yasa Annabi sallallahu ke cewa shugabanni suna da mutane guda biyu. Waɗansu mutanen suna tare da su, suna ba su shawari na gari. Waɗansu mutanen kuma kullum suna ba su shawari ne akan abin da mai ransu yake so. To yawanci kuma shugabanni sun fi tafiya da wanda suke gaya musu abin da mai ransu yake so. Inda za ka zo ka ce musu kaza da kaza na da kuke fa ba daidai ba ne, gobe ma ka sake zuwa ka ce musu kaza da kaza da kake fa ba daidai ba ne, to sai ga an fara gudun ka. In ba irin wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa ya ɗaura su akan mai hanya na gaskiya ba. To sai Annabi Salihu sai yake ce musu, ban isar muku da saƙon Ubangijinku ba? Wa nasahatu lakum, ban yi muku nasiha ba? To shine waɗansu malamai suka ce wannan abun ya faru ne a duniya kafin me a halakar da su. Waɗansu malaman tafsiri kuma suka ce a'a, bayan Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su, shine Annabi Salihu ya zo ya tsaya a kansu, shine ke gaya musu wannan magana cewa ban isar muku da saƙon Ubangijinku ba? Shin ban muku nasiha cewa ku bi Allah ba? Ban gaya muku cewa ku bar wannan taguwar kada ku cutar da ita ba? Ban gaya muku saƙon Ubangiji ba? Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mutanen da aka kashe su a yaƙin Badar. Bayan an yaƙin Badar, an kashe waɗansu manya daga cikin kafirai, irin su Utba bin Rabi'a, da irin su Shaiba bin Rabi'a, da irin su Abu Jahal. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an kashe su, to sai akwai wata rijiya, tsohuwar rijiya wadda ba ruwa a ciki. To sai aka ɗebi gawunsu sai aka wurga su a cikin rijiya. Kaga yayi walakanci kan ya kai walakanci. Tun daga duniya sun ga me, sun ga walakanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya hura kuminsa zai tafi garin Madina, to sai ya jiyo, sai yana kiransu, ya wane, ya Shaiba, ya wane, ya wane, shin abin da nake gaya muku nan ba ku gan shi ba yanzu? Abin da nake ce muku ni na zo ne, Allah ne ya turo ni, ku bi shi, ku bauta masa, kuka ƙi, ba ku gani ba yanzu? Sai Sayyidina Umar sai ke cewa haba ya Rasulullah, Kana magana da waɗanda suka mutu kwana 3? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, kaga waɗannan, to Allah subhanahu wataala zai dawo musu da ransu, su ji abin nan da nake gaya musu, a ƙona musu rai, su suna ji sama da me yadda ku kuke ji. To shine abin da ya faru da Annabi Salihu alaihi salam. Shi ma anan kaga yayi kama da wancan kenan. Bayan sun mutu sai ya ce musu me? Laqad ablagtukum risalata rabbi wa nasahatu lakum. Ban isar muku da saƙon Ubangiji na ba, wa nasahatu lakum, ban yi muku nasiha ba, amma walakin la tuhibbun nasihina, sai dai ku me, ku ba ka san masu yin me, masu yin nasiha. Sai Allah ya ce:
ولوطا إذ قال لقومه أتاتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Na'am. Innakum, innakum.
إنكم لتاتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ce: wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Allah ya ce wa Lutan, sannan ka ambata musu labarin Annabi Lut alayhi salam, idh qala liqaumihi, lokacin da yake gaya wa mutanansa, atatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin, shin yanzu za ku zo da alfasha wanda me babu waɗansu wanda suka rigaye ku da irin wannan a duniya? A nan bayan Allah subhanahu wata'ala ya gama nan bayani akan mutanen Annabi Salihu, kuma aka gaya mana cewa an halakar da su, wanda yanda aka halakar da su ɗin zai zo a cikin Suratul Hud insha Allah. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya faɗi labaransu ne a cikin Ƙur'ani surori da yawa. Kamar nan wurin an fara da Nuhu alayhi salam, aka ambaci Hud alayhi salam, aka ambaci Salihu alayhi salam, aka ambaci Lut alayhi salam, aka ambaci Shu'aib alayhi salam. To in ka je Suratu Hud, shi ma haka Allah subhanahu wata'ala ya ambace su daga ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya. Haka in ka je Suratul Shu'ara'i, shi ma an ambace su ɗaya bayan ɗaya. Haka in ka je wasu surorin Qur'ani zaka samu wannan zancen. So da haka a cikin Suratul Hud ne za a yi bayanin su sosai sosai, filla filla insha Allah. Allah ka nuna mana dare da lafiya. To anan sai aka fara bamu labarin mutanen Annabi Lut alaihi salam. Shi kuma Annabi Lut alaihi salam ya yi rayuwa da Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma ɗan uwa ne na Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi ne Allah yake cewa: wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ka ambata musu labarin Annabi Lut alaihi salam, idh qala liqaumihi, yayin da yake gaya wa mutanensa, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, cewa za ku zo da wani alfasha wanda ba waɗansu wanda suka rigaye ku suka aikata irin wannan me, irin wannan alfasha. Wani irin alfasha ne? Shine innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa. Shine ku kuna zaƙewa ƴan uwanku maza shahawatan da sha'awa, min dunin nisa, kuna ƙyale me mata. Bal antum qaumun musrifun. Allah ya ce ku wato kun kasance wasu mutane ne masu me, masu israfi. A ina ga minti nawa? 45 ok, ya kai yawwa. To ina ga za mu tsaya nan insha Allah. A gobe in Allah ya yarda sai mu minti 20 da za mu ɗan yi bayani, sai mu yi abin da ya sauka insha Allah.
An sanar cewa gobe Allah da za a rufe wannan tafsiri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana dare da lafiya, kuma ya sa ya ba mu ladan abin da muka yi gaba ɗaya. A kurakuran da muka yi a cikin wannan karatu, Allah ta'ala ya fi mana, Allah ya gafarta mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من.